Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa, yar uwa mai albarka, daga nan Al'afaf Media a yau 19 ga watan Ramadan. Nasihar Al'afaf a gare ki, yar uwa, ita ce: idan Allah ya sa uzuri na wata ya riske ki a cikin waɗannan kwanuka masu albarka, kar ki ɗauka cewa shi kenan babu ki babu sha'anin ibada. Kar ki ɗauka kin shiga wani yanayi ne na kunci da damuwa. Kar ki ɗauka cewa Allah ya haramta miki lada da taskoki na alkhairi da suke cikin waɗannan kwanaki. Ki sani cewa bayan sallah da azumi akwai ibadu da zaki gudanar, akwai ambaton Allah, zikiri, akwai addu'a, akwai karatun Qur'ani bisa zance mafi rinjaye na malamai, akwai abubuwa da dama na sadaka, hidima ga masu yin azumi, ci da masu azumi abin da za su sha ruwa. Duka waɗannan yana daga cikin ayyuka na alkhairi da zaki ƙoƙari ki ribaci waɗannan kwanaki da shi idan Allah ya sa su riske ki a cikin wannan wata mai albarka. Ki sani cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan mutum ya saba yin aiki na alkhairi ya kafa a kansa, wani uzuri na rashin lafiya ko na tafiya ya hane shi, za a rubuta mashi ladansa kamar yadda ya kasance na aikatawa gabanin haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.